They are still discussing a proposal for a 10-day truce and a mechanism to monitor it.
Wakilar BBC ta ce har yanzu suna tattaunawa kan su amince da tsagaita wuta na kwanaki 10. Jami'an diflomasiyyar Amurka da suka halarci tattaunawa da ta gudana a birnin Jidda ƙarƙashin jagorancin ƙasar Saudiyya sun ce suna fatan samun nasara. Sai dai kuma sun ce lamari ne mai matuƙar wahala saboda ɓangaren gwamnatin Abdul Fattah al-Burhan da kuma Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti kwata-kwata sun ƙi, wato sun ƙi haɗe hannu guda domin cimma haka. A jiya Alhamis kuma an yi ta ɓarin wuta a birnin Khartoum, to amma kuma lamari sun tsagaita da safiyar yau ɗin nan. Sabuwar dokar kwararar 'yanci rani a iyakar kudancin Amurka ta fara aiki bayan tsohuwar da ake da ita tun lokacin barkewar annobar corona, wato da aka yi wa lakabi da Title 42, ta ƙare. Sabuwar dokar dai na da cikakken 'yancin tasa ƙeyar waɗanda suka zo iyakarta ta barauniyar hanya da kuma haramcin shiga Amurka har na shekaru 5. Waɗanda suke haure wato wanda suke haurawa daga Latin Amurka dole su fara yada zango a wata cibiyar tantance su. Amurka dai ta jibge dubban 'yan sanda da masu gadin iyaka ƙarƙashin umarnin shugaba Joe Biden, wanda ya gargaɗin kwanaki masu zuwa za su yi tsauri saboda za a samu waɗanda ba za su bi waɗannan dokoki ba. Ƙungiyar Hamas a zirin Gaza ta ƙaddamar da sabbin hare-haren makaman roka zuwa tsakiyar Isra'ila. Hakan na zuwa ne bayan wani ɗan Isra'ilar ya mutu sakamakon rokar da ta faɗa kan wani gini a tsakiyar birnin Rehovot. Wannan kuma shine hari na farko da ya faɗa birnin tun bayan Isra'ilar ta ƙaddamar da hari kan Falasɗinawa a ranar Talata. Tun da fari dai hare-hare ta sama da Isra'ilar ta kai Gaza ya hallaka wani kusa a ƙungiyar Hamas, kuma kawo yanzu Falasɗinawa 28 ne aka kashe, wasu kusan 100 kuma suka ji mummunan rauni a rikicin baya-bayan nan na tsakaninsu da sojin Isra'ilar. Masar dai na ci gaba da ƙoƙarin sasanta ɓangarorin biyu kamar yadda ta yi a baya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotu ta wanke wata tsohuwar sanata a Philippines kuma fitacciyar mai sukar gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Rodrigo Duterte kan zargin safarar muggan ƙwayoyi da ake tsare da ita sama da shekara 6. An dai kama Leila, wato Leila de Lima, wata guda bayan ta ƙaddamar da bincike kan yadda shugaba Duterte ke yakar muggan ƙwayoyi inda dubban mutane suka rasa ransu. Filibon Takodo shine lauyanta.
Si Senator Leila de Lima mula umpisa pa lang ay
Senator Leila de Lima always believed.
Ya ce daman Leila de Lima tana da gaskiya, kuma ta fashe da kuka a lokacin da aka sanar da ita kotu ta wanke ta kan zargin. Tana godiya ga 'yan jarida da kuma 'yan ƙasa da suka bata goyon baya. De Lima dai ta ce kaman nata wata maƙarƙashiya ce da tuntuni gwamnatin Mr. Duterte ɗin ta yi saboda amincewa da wato saboda bata aminta da sukar da ake mata. Nan gaba kaɗan ne tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan zai bayyana a gaban kotu a birnin Islamabad kan tuhumar da ake masa ta cin hanci da rashawa. Wannan na zuwa kwana guda bayan kotun koli ta ce hukumomin ƙasar sun saɓa wa doka tun daga kan yadda suka kama shi a farfajiyar kotu a ranar Talata. A yanzu dai kotun kolin Pakistan ita ke baiwa Mr. Khan ɗin kariya, sai dai kuma watakila idan aka ba da belinsa gwamnati za ta iya sake kama shi. Akalla mutane 10 ne kuma suka mutu a zanga-zangar da ta ɓarke jim kaɗan bayan kama Mr. Khan, wanda ya korafi ana ɗaukar sa tamkar ɗan ta'adda a inda ake tsare da shi. Bayanan da ke shigowa a yanzu kuma daga bakin lauyansa na cewa 'yan sandan Islamabad su ma suna bashi kariya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. So madalla, sai kuma rahotanni kuma. Kamar yadda watakila wasu kwaci a labaran duniya, ɓangarorin da ke yaƙi da juna a Sudan sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya irin ta ta farko wadda za ta baiwa fararen hula da tawagogin masu kai kayan agaji kariya. To sai dai kuma sun ƙi amincewa da tsagaita wuta baki ɗaya game da yaƙin da suke yi. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Har zuwa yanzu dai ɓangarorin biyu suna kan tattaunawa domin amincewa da tsagaita wuta aƙalla 'yan kwanaki 10 nan gaba. Jami'an diflomasiyya Amurka da suka halarci tattaunawar da ke gudana a birnin Jadda ƙarƙashin jagorancin ƙasar Saudiya sun ce suna fatan samun babbar galba mai haske ta hanyar duba ƙabali da ba'adi kan lamarin da ya ƙici ya ƙi canyewa. To sai dai sun ce lamarin za ya matuƙar wuya ganin yadda ɓangarorin duka biyu kowa na da ra'ayin shi daban da kuma suka sha bamban da juna.
A jiya Alhamis an yi ta ɓarin wuta da bama-bamai a babban birnin ƙasar ta Sudan, wato Khartoum. Amma lamura sun tsagaita da safiyar yau ga dukkan alamu.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya, inda a jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar ƙasar a yau ne ake sa ran gwamnatin jihar za ta zauna da shugabannin ƙungiyar ƙwadago da nufin shawo kansu su dakatar da yajin aikin da 'ya'yan ƙungiyar ke yi. 'Yan ƙwadagon dai sun fara yajin aiki ne domin tilastawa gwamnati ta biya su albashin kusan wata 2 da suke binta da kuma wasu daga cikin haƙoƙinsu. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyar kwadagon jihar Filaton ta ce 'ya'yanta sun yi zaman jiran albashi har haƙurinsu ya gaza, kuma ta bi hanyoyin da suka dace ta hanyar ankarar da gwamnati game da aniyarta ta shiga yajin aiki, amma gwamnati bata share wa 'ya'yan nata hawaye ba, don haka ta umarce su da su fara yajin aiki na sai abin da hali ya yi. Wani abin da ya fi ɗaurewa 'ya'yan ƙungiyar kai shine yadda suka fara daɗi-daɗi da gwamnatin jihar mai barin gado tun farkon shigowarta, sai gashi tana nema ta kasa kasau a gabar da ake shirin rabuwa. Comrade Titus Malau shine shugaban gangamin haɗin gwiwa na 'yan kwadagon.
Gwamnan nan ya zo yana biyan salary har aka bashi suna Gwamna Alat. Mun yaba masa, to zuwa ga ƙarshe kuma tafiyan yana so ya gagara. Tun daga watan 1 dai da aka yi biya wannan shekara, ma'aikata ba su samu kuɗi ba, kuma da waɗansu bukatu na issue na promotion na waɗansu arrears da muke bi, maganan salary structure da da aka yi na minimum wage. Muka buƙaci gwamnati ta biya mamu buƙata wanda bata iya ta cikkata shi ba.
To shi wannan yajin aiki na zuwa kamar wani lokaci ne?
Sai lokacin da sun biya mamu buƙata.
Comrade Malau ya ce 'yan ƙungiyar suna fama da halin rayuwa, kasancewar da dama ba sa iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yansu, wasu ma ba su da abin da za su ci, saboda rayuwar ma'aikaci ta dogara ne kacokam kan albashinsa. Sai dai gwamnatin jihar Plateau a nata ɓangaren ta ce ba santa ne ta ga ma'aikata na ta gayyara ba, yanayi ne ya kawo haka. Gwamnatin ta ce ta ba da fifiko wajen kyautata rayuwar ma'aikata a zamanin da ta yi tana mulki, kuma idan duniya da gaskiya to ya kyautu a yi wa mazari riga da wando, amma duk da haka tana ƙoƙarin share wa ma'aikatan hawaye. Wannan ne ma ya sa ta aika wa shugabannin kwadagon goron gayyata domin su tattauna. Mr. Dan Manjang shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Plateau.
Ba mu ji daɗin abin da yake faruwa ba, amma Juma'ar nan ma za mu yi zama da su zuwa anjima. Amma babban abin da ya kamata mutane su gane shine wannan gwamnati ta kula da ma'aikata, hakokinsu daban-daban ta biya na shekaru 8 da wanda ma gwamnati da ta wuce ba ta biya su ba. To kaga kusan sai mu ce a gwamnatance ba su yi mana adalci ba. Mun zo mun samu kanmu a yanayi na wata 2 ko 3 ba samu an biya ba, kuma ba a ce wai ba zai biya ba. Shi mai girma gwamna, ko taron ma'aikata da aka yi ranar 1 ga wannan wata, ya yi alkawalin zai biya ma'aikata kamin ya bar karagar mulki.
A Najeriya dai ana irin wannan korafi na rashin biyan ma'aikata albashi a wasu jihohi da ke arewaci da kudancin ƙasar. Wasu jihohin ma sun shafa shekara da shekaru ba a kai ga biyan albashi mafi kankanta na naira 18,000 ba, ballantana a yi wa ma'aikata ƙarin girma ko ma kuɗin sallama ga masu ritaya. A halin da ake ciki dai, 'yan kwadagon da ke irin waɗannan jihohin na ƙara faɗawa cikin fargaba ne, ganin cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan wasu gwamnatocin jihohin za su shuɗe. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To daga batun yajin aikin wato ma'aikata sai kuma na batun siyasa, inda sabbin 'yan majalisar wakilai masu jiran gado, musamman ma dai na jam'iyya mai mulki ta APC da suka samar da ƙungiya mai suna New Vision Tent Assembly, sun ce ba sa tare da matsayar da uwar jam'iyyar, wato jam'iyyar ta ƙasa, ta ɗauka na ba da sunan waɗanda za a zaɓa a zaman kakakin majalisar da kuma mataimakinsa. 'Yan majalisar da suka ƙunshi sabbin 'yan majalisar daga dukkan jam'iyyu sun ce zaman majalisar lafiya shine kaɗai a bari su zaɓi waɗanda suke so ya shugabance su. A farkon makon nan ne dai jam'iyyar APC ta fitar da sunan Honorable Tajuddin Abbas daga jihar Kaduna da kuma Honorable Benjamin Kalu daga Abia a zaman waɗanda shugaban mai jiran gado da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ke goyon bayan a zaɓa a zaman kakaki da mataimakinsa. Ismail Daba Haruna, zababben ɗan majalisar wakilai daga jihar Bauchi a inuwar jam'iyyar ta APC, shine shugaban ƙungiyar, ga kuma abin da ya shaidawa Haruna Shehu Tangaza.
Shi shugaban jam'iyyar APC na kasa baki ɗaya ya fito ya yi magana, ya ce sun ba da shawari ne, an rubuto musu kuma suka ba da shawari cewan ya kamata a yi tuntuɓa yadda ya kamata kafin a fitar da matsaya kan wannan. To kaga kuwa idan shugaban jam'iyya na ƙasa zai fito ya wannan magana, sai a yi tambaya, to wane ne ya yi wannan aiki na cewa ya raba wannan kujeru a matsayin zoning?
Amma kuma an ce ai kwamitin gudanarwa na jam'iyya wanda aka sani da National Working Committee shine ya zauna ya fitar da waɗannan, shi bai isa ya magana da yawun jam'iyya gaba ɗaya ba.